A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai sauraro, wannan karo ma Allah ya nufa, barkanmu da kuma tarawa a wannan shimfiɗa ta lokaci zuwa lokaci, wadda mukan karɓi baƙuncin guda cikin iyayen ƙasa kuma shugabannin al'umma masu wakiltar al'umma ɗin domin cimma muradansu. Guda ne cikin waɗanda a ɗan tsakanin nan ake ta jiyo amansa akan abubuwan da da a baya ake ga kamar sun ɗan so su shige wa al'umma duhu, in banda daga bisani da Allah ya yi ta silarsa, Allah ya ida wannan nufi. Shi ne ɗan majalisar tarayya ta fuskar sanatoci wanda yake da ha'ilau wani ƙudurin yanzu haka wanda yake ƙoƙarin a ganinsa da kuma wasu al'umma a ƙara jawo al'ummar da yake wakilta ƙarin arziki. Distinguished Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, kamar yadda muka yi zama da shi a wancan mako dangane da ƙoƙarinsu na alibidin murnar samun 'yancin ƙananan hukumomi a wancan karo da kotun ƙoli ta fidda. A wannan karo ma Allah ya nufa ya shigo zauren namu domin mu ɗora akan wani babin daban wanda shi ma aka jiyo batunsa kuma yake ƙoƙarin ya ja ragamarsa. Kowa ya san yadda wato ainihin wancan mako aka jiyo, wato aka jiyo shi distinguish a dandalmalin majalisar tasu akan wancan ƙuduri na ƙoƙarin ƙarin jiha a jihar Kano ɗin, wanda hamma wannan ƙoƙari nashi ya tsallake karatu na farko. A tare da ni akwai kafafen yaɗa labarai kamar yadda aka saba, sannan muna tare da ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano, tare za mu gabatar da wannan shiri. Kuma bisa al'ada mukan ba wa babban baƙo idan mun marabce shi minti 5 ɗin farko ya yi wato ainihin mabuɗi, alabashi kuma sai mu shiga cikin maudu'in da ya kawo mu gadan-gadan. Distinguish, a madadin masu kallo da saurare, muna yi maka barka da zuwa kuma muna baka minti 5 ɗinka ta farko.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala nabiyina Muhammadu ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi, muna ƙara godiya kai tsaye a gare ku ku da muke ta wannan ɗawainiya da kuma jama'a masu kallo da sauraron mu da bibiyar mu akan abubuwa da suke ta faruwa, musamman kamar yadda ka faɗa kwanakin nan a majalisar ƙasa. Wato bana so na yi doguwar magana, abubuwa dai kamar yadda ka faɗa guda biyu kwanan nan da suke gabanmu wanda ya janyo maganganu ya ɗau hankalin mutane shine wancan maganar local government da kuma wannan magana ta ƙirƙiro jiha. Yanzu dai wannan satin za mu yi magana ne akan wannan maganar ƙirƙiro jiha ɗin nan. Wanda in ka duba kundin tsarin mulkin Najeriya a yanzu nan haka muna da jihohi guda 36 haɗe da Abuja, wanda akwai ƙa'idoji da tsare-tsare da ake bi wanda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadar wajen ƙirƙirar jiha. Kuma ƙirƙirar jiha a Najeriya yana da tarihi. Za ka fahimta ne idan ka ɗauko tun daga 1914, 1914, lokacin da shi Lord Lugard, Bature kenan, ya haɗe kudu da arewa ta zama ƙasa ɗaya mai jiha uku. Duk constitution ɗin da aka yi ta amfani da shi, irin su Macpherson, Richard da sauransu, dukkaninsu akan waɗannan jihohi guda uku suka yi magana. Kafin haka da kawai magana ake yi ta Northern and Southern Protectorate sai Lagos. To, ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye har aka yi zaɓen 1960 wanda aka miƙa wa Najeriya 'yancinta, muna da jihohi guda uku ne a Najeriya. Arewa ta yanzu wacce ta haɗa jihohi guda 19, da jihar Gabas wacce take da maybe jiha bakwai haka ko takwas haka, ita ma kuma jihar Yamma wadda ita ma da nata. Bayan an yi zaɓe, an zo an yi gyaran kundin tsarin mulki, Republican Constitution kenan, a 1963-64 an sake ƙirƙirar wasu jihohin, Midwest, Wato Delta da Edo ta yanzu, Bendel kenan, kafin ta zama Bendel, sunanta Midwest. A ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya Tafawa Ɓalewa aka ƙirƙiri wannan jihar. Da aka zo zaɓen 1964 an yi da ita. Kaga wani mutum ya ce maka ba a taɓa ƙirƙirar a jiha a mulkin dimokuraɗiyya ba ko a mulkin farar hula ba, to akwai buƙatar ya koma makaranta ta tarihi ya gani, zai iya fahimta.
Mulkin farar hula
Tunda aka yi wannan rikice-rikice biyo baya, aka zo aka yi juyin mulki, Ironsi ya zauna, ya fara, Ironsi ya zo da canje-canje da yawa, ya canza yadda ƙasar take, parliamentary system, ya yi ƙoƙarin mai da ita unitary system da tunaninsa na jihohi. Amma dai Yakubu Gowon ya zo ya sake tabbatarwa da jihohi, aka samu jiha 12. Abin da za ka iya ganewa a cikin jihohi 12 na mafi sauƙi da za ka ringa iya fahimta ita ce jihar Maiduguri.
Borno kenan.
Borno, wacce yanzu wannan Bornon a 1967 da aka yi ta, jihohi guda shida ne ita. To a lokacin kuma aka yi Kano, ita ma kuma Kano da Jigawa kawai. Ka gane? A lokacin aka yi Sokoto, ita ta haɗa Zamfara, Kebbi, ita Sokoton kanta, da wani ɓangare na jihar Neja. Ta inda za ka iya fahimta kenan. To kaga idan kana kwatanta wannan abin da jihar Kano, yanzu can ta zama shida, mu mun tsaya a biyu. Kuma tun lokacin da aka yi population ɗin Kano dama ya fi na can. To ana tahowa tahowa tana tahowa, ba a sake ƙirƙirar jiha ba sai 1976 aka sake ƙirƙirar jihohi, aka je aka yi Gongola, aka kuma yi Bauchi. Kaga ta zama uku kenan, Kano tana ɗaya. Lokacin jihohi sai suka zama 19. Mulkin dimokuraɗiyya da aka dawo 1979, shekara 4 kawai aka yi kafin ya yi consolidating, an sake yin zaɓe, soja ya shigo. Saboda haka tun daga jamhuriya ta farko ba a ƙara taɓa constitution ɗin Najeriya ba a ƙarƙashin mulkin farar hula. To kafin na zo nan, soja sai suka ƙara ƙirƙirowa jihohi guda biyu lokacin shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida kenan. Ya ƙirƙiro Akwa Ibom, ya ƙirƙiro Katsina. Ya ƙirƙiro Akwa Ibom daga Kaduna, domin Kaduna ta zauna ita kaɗai ce dama, da ita ce hedikwata. Saboda haka ya ƙaro. Aka tafi, ya zo ya sake ƙarowa wannan 19. Kaga ya ƙara biyu kenan, sun zama 21. To da kansa sai ya ƙara ƙarowa guda tara.
Ya ƙirƙiro Katsina dai daga Kaduna ko?
Daga Kaduna ya ƙirƙiro Katsina. Ai su biyu, Akwa Ibom daga Rivers da Cross Rivers ta yanzu.
Haka.
Ka gane? Suka zama 21. 1991 kuma sai ya ƙirƙiro jihohi guda tara, su ne Jigawa.
Sai suka zama 30 kenan.
30 shine aka raba Kano. Jigawa, aka samu Jigawa. Ka gane ko? Aka samu Kebbi. Kaga daga nan an samu guda biyu kenan. Aka samu Yobe, aka samu Taraba. Ka fahimce ni? Aka samu Kogi, kaga biyar kenan. A can aka samu Edo, aka samu Osun. Ka fahimta? Sai kuma na wajen Ibo. In dai ka haɗa gaba ɗaya, za ka ga ya ƙirƙiro jiha guda 11. In ka haɗa ta da waccan ta zama. Shekara 5 bayan wannan, lokacin General Abacha, shi ma ya sake ƙirƙirowa guda shida. Kamar technically duk zone ya ƙara musu ɗaya. A North West sai ya ƙara Zamfara. A North East, ka gane ko? Ya ƙara Gombe daga cikin jihar Bauchi. A North Central ya ƙara Nasarawa daga Plateau. Ya ƙara Ekiti daga South West. Ka gane ko? Ya ƙara can Ebonyi. Ya kuma je ya ƙara guda ɗaya a South South. Wannan ya ba da damar an ƙirƙiri guda shida jihohi su zama 36. A kansu ne aka yi zaɓen 1999.
Ita wannan demokradiyya ta yanzu da aka
Ita wannan demokradiyya. Saboda haka in ka karanta tarihi, tun daga 1966 ba a sake amending ɗin constitution ɗin Najeriya ba ko su kira ɗaya.
A ƙarƙashin farar hula, domin farar hular ma bata zauna ba, balantana ya ƙirƙire ta har sai a majalisa ta shida wadda ni ina ciki. Kuma set ɗin farko da suka ƙirƙiri, da suka gyara kundin tsarin mulki, wanda ba za ka iya ƙirƙirar jiha ba sai ka gyara kundin tsarin mulki kuma da sharuɗa. Wannan jiha da muke magana ta Tiga tana da buƙatar ta fa a wannan lokacin. A 2008 zuwa 2009, jihar Tiga, masu neman Tiga suna da wannan buƙatar tasu.
A zauren majalisa.
A zauren majalisa, duk da bata shiga cikin kundin tsarin mulkin ƙasa a lokacin ba, gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa, domin mun yarda cewa tunda na farko ne, ni na cikin kwamitin gyaran tsarin mulki na majalisa, kuma ina cikin shugabanci. Mun yarda a wannan lokaci ba za mu ɗauko wani abu wanda zai zama rigima ba, ka gane ko? Amma mu ɗauko abin da za mu gani za a iya gyaran kundin tsarin mulki a lokacin dimokuraɗiyya. Shi yasa set na farko wanda suka samu dama dokokinsu suka zama doka ta gyaran kundin tsarin mulki har da nawa, domin lokacin nan an zo an haɗu da wata gagarumar matsala ta acting president, muƙaddashin shugaban ƙasa, Malam Umar Yar'Adua, Allah ya ji kansa, ya yi tafiya, bai rubuta written address ba ga mataimakin shugaban ƙasa, ya kuma je ba zai iya rubutawa ba, aka samu lacuna. Ni ne na gabatar da kuduri a majalisa wanda ya zama doka, section 145, ka gane? Wannan lokacin ne a dimokuraɗiyya aka fara canza kundin tsarin mulkin ƙasa. Kaga sai da Shine gyara na farko, first alteration kenan ake cewa.
Shine gyara na farko da aka fara.
Ko America in ka duba constitution ɗinsu, zaka ga first alteration, second alteration, third alteration. Ɗaukowa ake yi. To a wannan lokutan ta majalisa na shida, wannan jihohi sun gabatar da bukatarsu, suna son jihar nan, amma bata je cikin doron majalisa ba saboda wa'annan. In zan iya tunawa, lokacin da suka kai mana takaddun, ni na jagorance su ma. Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi yana nan a raye, Allah ya ji kansa, shi ya gabatar da duk guda biyan. Gari tana nema, Tiga tana nema. Gari Kano North kenan, Tiga kuma Kano South. Saboda haka su suna nan lokacin, su kuma dattawa su Rimi, sai suka haɗe ga baki ɗaya cewa a zo, duk wacce ta samu ta yi. An gabatar da ƙudurin, an ba Speaker Bankole. Ni Speaker Bankole ina deputy minority leader, ni ne na je na karanta speech ɗinsa.
Kai ka wakilce?
Ni na wakilce shi a wannan gurin. Kuma Rimi ya gabatar, ga Masa'udu nan yana raye, ga Baffa Sani nan yana raye, Comrade Baffa Sani, ka gane? Allah ya ji kan Malam Habibu Gwarzo da ya jagoranci wancan. Saboda haka ka gani, ba za ka kalli wa'annan mutanen ka ce duk ba su san me suke yi a wannan lokacin da suka kawo wa'annan bukatu nasu ba. Sun yi cikakken jawabi. Then ana haka kuma ƙungiyoyin neman jiha sun yi ƙungiyarsu ta ƙasa gaba ɗaya domin sauƙaƙawa majalisa da kuma tabbatar da wannan abin ya zo cikin sauƙi. Suna da ƙungiyarsu ta Najeriya gaba ɗaya. Duk mai neman jiha sai je ya yi rijista a wannan. Suna zama su tattauna, suna yin maganganu da junansu ta yadda kowa ana neman gudunmawarsa. Kai ka kawo taka, in ka yi haƙuri da taka. Don haka ba wai da ka suke yi ba. Su wayannan mutanen da na lissafa maka, irinsu irinsu sun ɗauko babban taron wannan ƙungiyar sun kawo shi Kano. Malam Ibrahim Shekarau shi ya sauke su.
To lokacin
Zamanin mulkinsa.
Zamanin mulkinsa, yana raye. Ni na gabatar da takarda, na yi presenting paper, har yanzu ina nan, Creation of State under 1999 Constitution. Na ba su overview, na kuma bugo ya zama ɗan ƙaramin littafi. Ina nan da su, kuma duk wanda aka yi da shi ya sani. A wannan lokacin kusan gaba ɗaya in ka duba Kano ta Kudu, shugabannin da suke jagorori a neman ƙirƙiro jiha ɗin, dukkaninsu mafi yawa ma daga PDP suka fito, ba ma daga jam'iyyar mu ko jam'iyyar Malam Ibrahim Shekarau ba.
Tunda maganar da ake ba maganar jam'iyya ake
ba maganar jam'iyya ake yi ba. Har shi Masa'udun kuma duk suna nan a raye, ko nan na gansu.
Haka.
Ka gane? Saboda haka ga mutanen sun yi nisan da ba wai kawai tunani ake yi cewa abin ba zai yiwu ba, zai yiwu.
Kuma ba wai da ka aka fara abin ba.
To da aka zo majalisa ta bakwai, majalisa ta bakwai ta zo ta da kalubalanta, Ƙalubale, ƙasar tana neman ɓallewa. Saboda haka babu zancen ma cewa za ka ɓallo jiha ɗin. Ƙoƙari ake yi a yi manage, ya za a samar da zaɓe mai kyau, ya za a yi. Ina cikin dai kwamitin gyaran tsarin mulkin a majalisa ma ta bakwai. Nan ma muka ce kar a sako wannan maganar yanzu, amma a ci gaba da ɗebowa abubuwa masu sauƙi wanda dai za a tabbatar za mu iya. Shi ne yasa muka ɗebo dukkanin harkokin zaɓe muka mai da shi cikin Electoral Act, aka yi gyare-gyare. To ana cikin yi, ga rigimar kafa jam'iyyar APC ta zo ta ɗake ɗaukewa hankali. Wayancan majalisu guda biyu an yi ƙoƙarin gabatarwa da wayannan buƙatu, amma dai tunda consolidation ake nema na dimokuraɗiyya, ka gane? Kuma agitation, kullum mutane ƙoƙari suke yi su ga suna neman yadda za su sami 'yancin kansu. Daga lokacin da arewan nan gaba ɗaya jiha ɗaya ce, sai ka zo Kaduna, Attorney General a arewa guda ɗaya ne, shine Allah ya ji kansa, dattijo Alhaji Mamman Nasir Galadima, hakimin Malumfashi, Galadiman Katsina, shi kaɗai ne Attorney General. Yanzu muna da Attorney Generals guda 19 A arewa.
a arewa.
Ka gane ko? Majalisa ɗaya ce, ga tanar Lugard House, speaker ɗaya, guda 19 muke da shi. University a jihar guda ɗaya ce, ABU Zaria, ita ce ta zone, ta regional university. Ka gane ko? Amma yanzu muna da state university sun ma haura 19. Wasu jihohi kamar Kano suna da sama da guda biyu state university ɗin. Duk amfanin ƙirƙiro wannan jihar. Ita kuma federal university duk an zo an ƙaro guda ɗaya ɗaya.
Yanzu nan ka shigo da mu dai fagen amfanin ƙirƙiro jihohin kenan.
Kafin, saboda haka kundin tsarin mulkin Najeriya dai za a iya ƙirƙirowa jihohi. Yadda za a ƙirƙiro jihohin nan, za a gabatar da buƙatar ne a majalisa. In an gabatar da buƙatar a majalisa, za a yi tsari iri biyu. In hujjojinka sun kai a tura, a tsallake karatu na biyu, a tura ku kwamiti na ƙirƙiro jiha, ai na gyaran kundin tsarin mulki, kamar yadda aka yi mana. Hujjojinmu da na gabatar da kuma yadda muka yi magana da shi shugaban majalisa da yadda muka yi magana da shi mataimakinsa Barau Jibrin kenan, wanda shi ne kuma shugaban kwamitin, aka yi post reading, aka ce a tura mana buƙatar mu, domin duk wanda yake lura da abubuwan yau da gobe, House of Representative har an tsallake karatu na biyu a gyaran dokar ƙirƙiro jihohi guda biyu a East, ma'ana ƙasar Ibo, wanda suke da jiha biyar. Kuma zan sake ɗauko ka baya, da muka zo 19, ai, 2005, gyaran kundin tsarin mulki, muna majalisa, kowa ya tafi da ajanda a zone ɗin nan. Mu ne ba mu da ajanda, sai dai defense, mu sai dai kar a yi, kar a yi, kar a yi. Shi ɗan South South, kudancin kudu, inda suke haƙo man fetur, ya ce ya yarda ya gyaran kundin tsarin mulki, amma a gyara resource control, magana nan na kashi 13 nan, ka gane, a ɗaga ta ta zama 40 zuwa 50. Saboda haka kowa a cikinsa yake goyon baya.
Kowa dai kawai ya tafi da manufa da abin da yake so a cimma.
Amma mu lokacin ba mu da manufar, saboda ba mu zauna ba, sai dai kar a yi, a defense muke. Haka muka yi ta yin rikici. Jihar Yamma sun tafi da su ma bukatunsu guda biyu. Biyun nan shine suna ganin cewa a yi through fiscal federalism, federalia ta kuɗi, yanda tunda suna ganin su suke da ruwa, kuma da yawa ko da VAT da ake samu, kashi 40 da ake karɓa a ƙasar nan daga Lagos ake karɓo shi, to a bar kowanne yanki su ci gashin kansu na kuɗin da suke samowa na shiga, sai dai su ɗan turo wa santa wani abu. Wannan shine ajandar dukkanin Bayarabe a wannan lokacin. Ajandar su ta biyu shine ya za a iya yi a ce Kano tana da local government 44, su suna da local government 40, bayan kuma yawan mutanenmu ɗaya. Ka gane? Muna ta defense. Allah ya taimake mu a wannan lokacin Su shi shugaban ƙasa na yanzu yana gwamnan Lagos, tare da shi muke ƙwarai da gaske. Bai goyi bayan gyaran kundin tsarin mulkin ba, domin shi ma Obasanjo ya sa tasa a buɗa constitution ɗin ya sake miƙewa. Sai ƙasar Ibo, su ma sun taho da ajandar su. Ya za a yi? Suka ce a ce duk zone ɗin nan suna da jihohi shida, mu North West ma muna da jihohi guda bakwai, amma su suna da ɗaya. Dole sai an ƙara musu jiha guda ɗaya. Therefore kuma sauran jihohinmu mu ma nan na arewa guda biyu, North East da North Central, su ma sai suka tafi da wannan tunanin: in haka ne, don me ita North West, wannan yankin namu, za a bar mu da jiha bakwai? Ka gane? Saboda haka agitation ne, scientific agitation ne. Kowa da buƙatar da yake kallon idan an masa wannan an biya shi. Mu kuma muna kallon a wannan lokacin, a to mu North West nan ai muna da yawan mutane, domin ɗan majalisar tarayya kusan 90 muke da shi da wani abu, amma Ibo 40 suke da shi da wani abu. Da haka muna da voting strength. Su Yarabawa suna da 70 da wani abu. Ka gano yadda lissafin yake?
Na'am.
Therefore idan har mutumin ƙasar Ibo zai zo ya ce a ƙara masa jiha, to ai mu muna ganin Nasarawa Local Government a Kano kawai ta yi wata jihar.
Haka. Inda yawan jama'a za a kalla.
To Lokacin kuma ba mu da gata. Saboda haka elders da suka yi organizing ɗinmu suka yanke shawara daga nan Kano, ina tabbatar maka Allah ya sa da yawansu sun rasu. Mu ne muka yi rigimar tazarci. Su kuma su suka zo suka kira mu suka ɗora mu Ɗan Masanin Kano.
Allahu Akbar.
Allah ya ji kansa. ABM Mutar Muhammad, Allah ya ji kansa. Kana bi na? Malam Magaji Ɗanbatta, Allah ya ji kansa. And some of them har da Sirimin, Allah ya ji kansa. Wanda yanzu za suka rage a cikinsu su ne irin su Malam Bashir Dalhatu, Wazirin Dutse. Suka tsaya suka yi organizing ɗinmu, suka samu a hanya, me za mu ce, me za ka yi, me za a yi, dan tunda suka ce ba mu da wata ajanda, mu je mu dakatar da wannan abu. Ka gane ko? To yanzu an taho an fara ɗaiɗaikun maganganu cewa inda system ɗin nan yake, an shigo da abu biyu, kuma kowa ya san manufa da kudancin Najeriya suka taho da shi shine suna ganin a yi restructuring ɗin ƙasar nan, a canzawa ƙasar nan Fasali, yanda ake batar mata da kuɗi da kasan tattalin arzikin ƙasa da kuma siyasa.
Canja ƙasar fasali.
Jihohi za mu ci gaba da su, ƙara musu yanci za mu yi, ragewa jihohi ƙarfi za mu yi, a ƙara power a local government, federal government za a ragewa ƙarfi. Duk wannan maganar sun yi nisa, amma mu mutanen arewa ba mu da wani tsari a hannunmu. Ana haka, tunda sai an haɗa an yi kundin gyaran tsarin mulki, da an tashi fitowa magana, to muna da attack. Northwest da an ce don me za a bata bakwai, shikenan dai sai kaga jikinmu yayi sanyi.
Tunda inda za a kalli adadin yawan jihohin.
Inda da an ce bakwai, babu. Ka gane ko? A North East kuma, su Ibo kenan, su ce don me za a bamu biyar, ku a baku bakwai? Lagos a ɗaya hannun tana cewa don me za a ce Kano tana da local government a 44, mu kuma muna da local government 20, bayan population ɗinmu mu muna sun fi mu yawa, su suna mun fi su yawa? Akan wannan maganar fa, a ƙarƙashin mulkin Malam Ibrahim Shekarau sai da muka je kotu da Lagos a lokacin census. Mutane duk ba su gano irin wayannan abubuwan ba. To Malam Yakubu, shin mu bai kamata a ce mu ma mun fito mun gaya wa duniya ga yawan mu, ga dalilan da yasa ya kamata muke da wayannan yawan jihohin da yawan ƙananan hukumomin, ga kuma dalilan da yasa muke so a ƙara mana mu, a haka ma an cuce mu? Dimokuraɗiyya ake yi, agitation ne. Tun da aka tashi a siyasa, duk wanda kaga baya da agitation, ba shi da wani abu wanda zai yi depending kansa, to ya zama ba shi da manufa kenan a cikin harkar siyasa.
Distinguished Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Bisa ga alƙalma na bayanan abubuwan da ka karkasa mana yanzu don al'umma su fahimci ga yadda siyasar ma ita kanta batun neman ƙirƙiro jiha a yankuna daban-daban na ƙasar nan take. La'akari da yawan jama'a ko la'akari da yawan jihohi da kowanne yanki ya ƙunsa ko faɗin ƙasa.
Ko faɗin ƙasa.
Wanne ne ya fi tasiri ne a gurin ku wakilan al'umma a majalisa idan aka zo maganar yin wannan takaddama da ake ɗauka, yawan jama'ar aka fi kallo ya zama rinjaye, ko a'a faɗin ƙasa, ko a'a yawan jihohi a kowanne yanki?
Kowanne yana da tasiri ai. Kowanne al'amari yana da tasiri. Ka gane? Da duk da abin da ake kallo. Ai da akwai federal constituencies. Wannan guda 360 ɗin nan scientifically aka yi su, ba wai kawai zuba su aka yi aka ce an ɗauke su ba. In ka ɗauka ca aka yi daga 250,000 ne zuwa 500,000 population ɗinsu. Saboda haka in yanzu ka mai da su 500,000 biyar, shine zaka ga zaka tafi kusan muna da population a miliyan 180. In ka ƙara musu haka za su fi. Shi yasa kaga wata za ta kasance da local government uku, kamar wani Kibiyar Bunkure da local government uku, ka gane ko? Zaka ga ba tafi Dala ba.
Adadin yawan jama'ar kenan.
Nasarawa, Adadin yawan nasa, eh. Sumaila ta kai, zaka ga ta fi wani Kibiyar Bunkure ko Dawakin Tofa Tofa, Rimin Gado.
Rimin Gado.
To wato shi kansa wato an yi la'akari da yawan jama'ar kenan aka ƙididdige.
Kowanne da dalili. Sai da aka yi la'akari da yawan, ka bi constitution, ka bi a siyasa, ka karanta dukkanin wayannan abubuwan. Ba kawai kara zuba aka zauna aka yi wannan abun ba. Kuma an yi la'akari da ƙabilu, addini da abubuwa da yawa aka yi arriving a kirkirowa federal constituencies ɗin nan. In kana so ka gane, sai ka je Adamawa. A Adamawa za ka ga ina jin guda biyu Hausa Fulani su ne kawai suke da kusan two federal constituencies, ina jin. In ba haka ba kuwa ko ina ɗaya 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 suke da su. Kamar Bachama za ka gansu su ne a nan, ya sunan local government ɗin nan, Demsa da ita da Numan. Ka gane? In ka je nan za ka ga waɗannan ne da su da waɗannan. Madagali da Michika, ka gane, za ka ga iri ɗaya ne. To abin da nake so ka gane, akwai tsarika da ake bi. To mu mutanen arewa, abin da ke cutar mu har ake shan mu basilla shine ba ma agitation. Kullum sai dai ƙoƙarin kare kanmu. A ba mu yadda ba. To baka yadda ba, da me ka yadda? Siyasa ake yi. Kawo a zauna a tebul, ka kawo. Yanzu an zo zafi yayi yawa a ƙasar nan, rarrashin Ibo da ake saboda tashin hankalin nan da ake yi. Idan kai baka da wani abu da za a kalla a tausaya maka, ka fito da shi a zahiri cewa mu ɗin nan ma fa da ake magana yanzu, a Kano ta Kudu da suke neman tiga suna da local government 16. Ka fito ka yi wa mutane jawabi. Local government 16 nan da suke da ita, ga takarda a hannuna da land mass, ka gane?
Faɗin ƙasa.
Da population. A yawan local government, mun ɗauki local government a jiha guda 12 a Najeriya. Mun ɗauki Kano South, muka ce to mun sa ta a 13, kuma ta shiga ta zama sa'ar su. Domin Abia 17 take da su, tana da mutum miliyan 4. Cross River 18 take da shi, tana da mutum miliyan 4. Enugu tana da local government 17, tana da mutum miliyan 5. Ekiti tana da local government 16, tana da miliyan 3. Kwara tana da local government 16, tana da miliyan 4 da wani abu. Ondo tana da local government 18, tana da mutum miliyan 5. Plateau tana da local government 17, tana da miliyan 5 da wani abu ita ma. Taraba tana da local government 16, tana da mutum miliyan 4. Yobe tana da local government 17, tana da miliyan 4. Zamfara tana da local government 14, tana da mutum miliyan 5. Bayelsa tana da local government takwas.
Takwas kacal.
Tana da miliyan 3 da wani abu.
Kullum kasu.
Eh, Gombe tana da local government 11, tana da ƙasa da miliyan 4. Amma Kano South ga
Ƙananan hukumomi 16.
A local government 16 a yanzu, baka ƙara komai ba. Da kuma yawan mutane, kana ji ko?
Ninkin Bayelsa.
Da yawan mutane miliyan 5 da wani abu. To a yanzu mu haka, sai ran nan kawai ina shigowa Kano ranar Asabar, shi Sanata Mas'ud da shi da wannan ɗaya daga cikin shugabanninmu Kwamar Baffa Sani, suka kira na suka ce za su sa na speaker dan masu neman jihar su zo su yi godiya. Na ce ai gani Kano nake shigowa. Na je na same su manya su kusan 60 da wani abu, har da ma garin malam caji na ma suke yi garin malam, suna cewa ai su yau shekarar su 10 da yin rijista akan neman tiga, sun yarda akai su tiga. Saboda haka local government 17 ce take neman tiga, ga submission ɗinsu nan gashi. Saboda haka mutanenmu a miliyan 6 kaɗan suka rage. Idan baka fito ka yi wa mutane wannan jawabin ba, babu wanda zai tausaya maka. Misali, ni da na je a matsayin sanata da ogana, oganmu a ciki, wani daga cikin jagororinmu, Sanata Ɗan Juma Goje, local government biyu ce da shi.
Sanata ne kuma.
Ako, ka gane ko, da Yamaltu Deba. Ni ina da 16.
Tarkashi.
Ka gane ko? Dixon yana gabana sanda na gabatar da wannan buƙatar, yake cewa na sace shi. Bayelsa so suke su ma a ƙara musu.
Su masu takwas.
Su masu takwas.
Su masu takwas ɗin a hakan suke so a ƙara ƙara.
Ka gane? Nake tambayar sa, local government nawa kake wakilta ne? Yace uku. Ni ina wakiltar 16, kuma population ina yayi yawan na jihar su.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Ga masu huɗu nan, ga masu biyar nan, ga masu 'yan majalisa wa'annan duk da na lissafa maka, ba mai ɗan majalisa takwas, duk daga bakwai ne zuwa ƙasa. Ni ɗan majalisa bakwai nake da shi na tarayya, bakwai. Amma su duk biyu ne, wani uku, wani biyar. To idan baka zo ka gaya wa duniya cewa Kano ta Kudu ta kai a yi mata state ba, ka gane ko? Amma an je ana maganar wanda gaba ɗaya in ka ɗauki Iboland, ka fahimta ko, a landmass ba ta yi jiha biyar ɗin ba ta yi girman Niger State ba. A landmass ba ta yi girman Bayelsa ba. A population, ina tabbatar maka babu inda suka fi mu, Imo ce kawai ta fi mu. Kano South ba wai Kano ba, ba wai ba.
Maganar dama Kano ta Kudu kawai ake.
Sai gashi Allah ya vindicating ɗinmu a cikin wannan satin. Federal government ta aiko da shinkafa don rage wahala, ta ce a bada trailer 20 20. Allah ya sa ba sanata aka bawa ba, ba kowa aka bawa ba, gwamnatocin aka turawa. Trailer 20 20 ta ce a bayar, ita aka bayar a Bayelsa mai local government takwas. Kaga duk local government ɗaya, duk local government za ta samu trailer biyu, har su samu sauran guda huɗu. Biyu da rabi rabi za su samu. Gombe, Jigawa, ko ina 20 za su samu, amma mu da local government 44, to fa ba wacce za ta samu rabin trailer. Kuma jibiyon population ɗinmu.
Amma an yi kuɗin goro.
Amma an yi kuɗin goro. Kuma wannan lissafi na ƙananan hukumomi, na faɗa na sake faɗa, ba wai da ka aka yi shi ba. Kowanne yanki na ƙasar nan da abin da aka yanka aka bashi. Saboda haka wannan maganganu gaba ɗaya na wannan ƙirƙirar jiha agitation ne. Ai la taqnatu min rahmatillah, ba wanda zai ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji. Ba zai yiwu wani yana magana mu ba za mu yi magana ba. Kuma na gani shi ɗaya daga cikin jagororin neman tigaɗin ya faɗa da yawa sanda muke neman, sun gaya min cewa in ci gaba da gwagwarmayar su ta neman jihar nan. To mun samu ƙofa, sai mu kasa karyawa. Yanzu kaga mun yi wa abin katana. Ba yadda za ka ƙara wata buƙata a Senate, tawa ta riga shiga, ni ne na farko. Saboda haka duk abin da za ka yi sai ka yi satal mu, ba wanda zai ce yanzu tiga ko na mutu yau za a ce a'a, an yi post reading fa a wannan magana ta doka. Wanda ya zo yana so ko baya so sai ya ci gaba.
Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke kallon mu kuma kuke saurara, muna tare da Distinguished Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, sanatan Najeriya daga jihar Kano, yankin Kano ta Kudu, wanda muke tattaunawa da shi dangane da yunƙurinsa da har ya kai ga ƙuduri na neman a tsaga Kano a bawa yankinsu jiha mai laƙabin Tiga, wanda a halin da ake ciki har ma an ce an mata zaman karatu na farko, amma kuma yi abubuwan da aka yi na wato ainihin dabarunku na aiki ko, distinguish, ta tsallake an haura da ita Kwamiti domin
Turawa
Na gyaran kundin
a ga cewa an iza ta gaba. Distinguish, duk wannan batu na ƙarin jiha da kuma alfanu yanzu duk da kake bayani da kuma yadda kake bayanin wasu jihohin da ba su kai kwatan Kano ba ma suna cin gajiya kaso ɗaya da Kano. Duk da hakan ana ga kamar wasu kuma daga jihar kaɗin sun fara fitowa suna nuna rashin goyon baya. Abin mamaki ma kuma a iya cewa kamar daga jam'iyyar da kake wa wakilci, banda wakilcin al'umma. Ba mu sani ba, ka ji labarin haka?
Wallahi na ji, mutane sun ta gaggayo min, amma abin ya ɗaure min kai. Me alakar wannan buƙatar da tafiyar gwamnatin Kano ko jam'iyyar NNPP? In za ka yi attacking Kawu ko ka ce Kawu yana da laifi, kawai ka fito ka soki Kawu, amma ba neman ta gaba. Menene, me muka yi wa me wannan buƙatar, menene saɓaninta? Shugaban neman jihar nan gaba ɗaya, gudunmuwar da ya bayar a Kwankwasiya, a gaya min a waɗanda suka yi magana sun ba da gudunmuwar kamar su.
Wa kenan?
Kuma da Baffa Sani Gaya. Ko wancan satin da suka zauna a meeting, shine shugaban Kwankwasiya yake yi. HOS, head of service na Kano yanzu yana cikin kwamitin neman jihar Tiga. Me alakar wannan da ma za ka iya cewa wai me ya haɗa? Kuma dukkanin mutanen Kano ta Kudu, average mutane kashi 8 cikin kashi 10, ina gaya maka, deep inside their mind, ka gane ko? To ina tabbatar maka suna goyon bayan wannan. Ni abin da na fahimta kawai, da wasu mutane da suke son dawowa da Abba baya, gwamna Abba baya, ba sa son nasarar Abba.
To, a cikin gwamnatin?
Kwarai da gaske. Amma in ba haka ba, me zai kawo ka ce wai ko kana da matsayi a cikin wannan harkar kama yi maganar Tiga?
Amma distinguish, wani zai ce in ba su ga abin da ku tura kuke kira body language, in ba su ga wato ainihin kinaya ta gwamnan da yanayin hakan ba, anya sa je su yi wannan
Ni na tambayi mai girma gwamna da na ji, na ce, "Me damuwar ku akan wannan abu?" Wallahi ya ce mun ba shi da ruwa, in ma da wata gudunmuwa da ake nema, shi zai iya ba da gudunmuwarsa. Haka mataimakinsa ya yi justifying position ɗina, ya ce ya ji ni ina magana ta abin da ya janyo wasu suna nema, bai kamata a ce mu ba mu nema ba. Kaga kenan wannan abin, ai ka zo ka ce ma wai baka so a yi wannan jihar ko? To me kake so a yi? Me kake so ka cimma a cikin siyasa?
Daga cikin waɗanda suka yi irin wannan ƙalubale kai tsaye, tunda lokacin rufa-rufa ya wuce, ya fito cikin duniya a kafafen yada labarai da yawa, mai bawa gwamna shawara kan harkokin siyasa Sanusi Siraja ya yi maganar cewar jihar Kano jiha ce kwalli ɗaya tag, kuma an fi son sarkinta guda ɗaya tag, ba a san a keta ta, kuma wannan ƙuduri da aka ɗauko a yanzu kamar wani yanayi ne na tashin tashina da san sai lallai yankin Kano ta Kudu kun je kun mulki kanku da kanku.
Wai yaushe kana nan ta zama tal ne? Yaushe kanan nan ta zo ta zama tal? Ni da na san Sardauna har aka kashe shi babu jihar Kano ma. 1967 aka yi Kana. Kuma na san ina raye, mun ma gama makaranta, aka yi jihar Jigawa. Yanzu dukkanin garin da ya kai duk local government zaka samu gari ɗaya, biyu, uku. To da na biyu da na uku zaka samu da hanyar mota ta haɗa shi a Jigawa. Ka je Kano ta Kudu ka gani, ka je Kano ta Kudu ka gani. Ai talakan Kano ta Kudu yana ji na, ka kwatanta mu da Jigawa. Wannan maganar hanyoyi a cikin headquarter local government, ka je Jigawa ka gani, gaba ɗaya sun gama su. Je Zamfara ka gani, sun gama wannan maganar. Zo Kaduna ka gani, ko ka je Katsina. Daga nan da ka fita ka je ka duba Kankiya, ita za ka fara isa.
Sun kulle ƙananan hukumomin da tituna.
Za ka gani da hanya da ta ko ina hanya ta yanka, amma har zuwa yanzu mu maganar hanya a wajen mu ɓatacciyar magana ce.
A Kano ta Kudu.
A Kano ta Kudu. Kuma gashi na citing example, ka gane ko? Yanzu bari in baka wani misali. Da a ce jihar mu ta kanmu an yi ta, dole za a yi Federal Polytechnic. An ce ko ina a yi ɗaiɗai. Yanzu in banda waccan da aka yi a Kabo, babu. To mu federal, mu fa yanzu in banda ƙoƙarin da muke yi, Federal Polytechnic ba ta Kano ta Kudu.
Ka gane? Federal College of Education ba ta Kano ta Kudu. Federal College of Education Technical ba ta Kano ta Kudu. Ga mahimmancin su. Ka gane ko? College of Education ba ta Kano ta Kudu. In yanzu nan Allah ya sa muka samu State Polytechnic ba ta Kano ta Kudu. Dukkanin wani ɗan talaka da ke Kano ta Kudu ko da ke wajen Kano, zuwa School of Technology ko Kano State Polytechnic ya zama masa mai wahala. Ka san dalili? Saboda ba su da ɗakuna. Ni anan na fara samun admission, amma ina ji ina gani, saboda mahaifina ba zai iya ɗaukar nauyi na ya kama min gida a Kano ko ya saya min keken da zan taka na je makaranta ba, ba da kuma inda zan je in zauna. Dole ina ji ina gani na haƙura, sai dai ka zo ka tafi ATC Gumel ko ka zo ka tafi wani garin daban. Wanda da a ce jihar mu ce yanzu da aka yi, sai ga federal a sai da jiha ta yi polytechnic a cikin Dutse, ga kuma Federal Polytechnic a Kazaure, ga College of Education a Gumel ta jiha, Federal University a Hadeja, a State University a Hadeja, Federal University a A Dutse.
A Dutse.
Sa'ad da muka samu, Allah Subhanahu wata'ala ya taimake mu, mai girma Kwankwaso a mulkinsa na farko ya kai mana Federal University of Technology Wudil. I hope you understand. Ka gane? To saboda haka idan har mutum ka ji ya zo yana cewa wannan abin, to ina ganin tunaninsa da dai abin da yake so. Ya kamata kuma a raba kawu da wannan maganar.
Wato
Kawu zai iya ɓata maka, baka son kawu, duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa akan kawu, ya rage ruwanka. Amma wannan maganar buƙatar mutane ce, bai kamata ka ɓata ta ba. Kuma ga mai bada shawara ta siyasa, a to ni zaka ce ban san siyasa ba? Certificate of return ɗina fa biyar, kowanne yanzu Na cin zaɓe biyar, da ma additional, dan a majalisa an zaɓe ni deputy minority leader sau biyu.
Na cin zaɓe.
Kuma a karatun siyasa na aji ina kallon na kai ga wani matsayi da wanda ya certifying ina professor ne, wanda duk duniya ta yarda cewa professor ne, ko ba komai. Saboda haka me za ka gaya min a cikin harkar siyasa? Ƙarshe dai ka ce cin zaɓe, to na ci zaɓe, ba shine ƙarshen siyasa ba. Ƙarshe kuma ka ce faɗuwa zaɓe ko, to na yi faɗi.
Kowanne kana da iliminsa.
Ba wanda ba da iliminsa. Ƙarshe ka ce an ƙwace ma zaɓe, to shi ma ina da iliminsa.
Duk da cewa an samu daga yankin Kano ta Kuɗin, akwai da yawa daga cikin al'ummar wannan yanki da suka fito suka bayar da amsa, za mu iya cewa, ga waɗanda suke kalubalantar wannan motsi. Amma a ɓangaren aikin da kai a mataki na majalisa, ana ganin shine jigo kuma shine kamar ya fi bawa waɗanda suke kalubalantar shi wannan tsari tsoro. Akwai daga cikin waɗanda hallau, kamar inda na ce, da suke bayar da ansa suke cewa in an yi wannan abin kamar taimakon ita kanta jihar Kano aka yi wa a dunkule gaba ki
To ai misali, tsakani da Allah, idan aka samu wannan, ƙaramin sauƙi muka samu. Akwai wata tattaunawa da aka yi a majalisa, wallahi da na yi magana kowa sai da ya sake zuba min ido akan maganar tsaro. Na ce mun yi iyaka da Katsina, kaga dai babbar matsala yanzu ta ina ce akan maganar tsaro? Katsina. Mun yi iyaka da Kaduna, Kaduna. Mun yi iyaka da Bauchi, dajin Bauchi guda biyu mun yi iyaka da shi. Mun yi iyaka da Jigawa. Mu ɗin nan akwai maganganun da ba za mu fito rediyo mu yi su ba, amma wanda duk yake so ya je shi Rogo ya tambayi sarki wanda aka yi wa sarki yanzu, tsohon hakimin Rogo, yadda muka yi battling, muka yi ta yin ƙoƙari akan harkokin security na wannan yanki namu. Ko kuma ka zo ka Sumaila da Takai, ko ka je Ningi ka tambaya irin yadda muka ba da lokacinmu saboda faɗin ƙasar gurin. Mu kaɗai fa, mu kaɗai mun ci kusan 60% na faɗin Kano ɗin. In an rage me aka ai ba rigima ake da wani ba, ba wai gaba ake da wani ba.
Amma justification ni ka zo ka ce ma wai kawai kar a kirkiro wannan jihar. Ko yanzu tunda aka fara rigimar kirkiro jihar nan tiga take yi yau shekara sama da 35, ni a ƙanƙantar shekaru na san ana yi, kuma na san wanda suka fi mu ne suke yi a wannan rigimar.
Su shugabannin ma sun ce shekara 45 da fara.
To ai kaga su sun girme ni, sun ce tun 1979 suke ko suke ta yi. Wannan gwagwarmayar ce ta sa Dutse ta sami yancinta da yankin Ringim har aka koma aka je aka yi wancan. Shin ba ci gaba aka samu ba? Komai fa zai zama biyu, sanata zai zama uku. Sa a ce ba a ƙara House of Representative ba ma, an bar shi. A yanzu wanda yake Platan ko wanda yake Beli ko wanda yake Zarewa ko wanda yake Falgore, ai ka san ka'ida ne sai an ƙara masa local government. Ko wanda yake Rima a Sumaila ko Magami ko Gani ko Sitti, ko kuma ka zo ka wanda yake Kiru, kalli girman Kiru, zaka ce Kwana Ɗangwaro bata kai a bata local government ba idan an yi jihar? Ko kana so ka ce ma wanda suke hayin Burin-Burin idan an yi ba za su samu local government su murna cewa yau ɗin nan su ma sun sami yancin kansu ba? Kalli Barkum, kari Kumurya daga yankin ku, dukkaninsu da Kumurya da Barkun, dukkaninsu suna cikin wanda muka ringa haɗa kafaɗa da su da Sumaila suna neman local government. Ko za ka ce mun Faruruwa ko Kacako ba za su iya neman local government ba ko Durbin dai?
To zuwan wannan abin a wannan gaba, distinguish, sai suke ƙara alakanta shi da cewar ana cikin wannan tashin tashina ko rikici na harkar masarautu a jihar Kano, wannan abu ya ɓullo, kamar dai duka yunkuri ne na sai an rage wa sarkin cikin birni ƙarfi na yawan yankunan da yake da su.
Ba na zaton haka ne. Abubuwa canzawa suke yi, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ba yadda zaka dawo da mujiya. Masarautar nan fa da ake yin magana gaba ɗaya, ban fiye son magana akan masarauta ba, amma masarautar Kano 1804, lokacin da aka yi jihadin Shehu, ka gane ko, a ina aka kare ta ta gama? A Burin-Burin, Rana zuwa Burin-Burin aka kama Alwali ko aka kashe Alwali ƙarƙashin jagorancin Shehu Abdullahi da kuma Shehu Muhammadu Bello, su suka jagoranta a Kano. Gashi nan har littafin da ya zo ya fara shi Shehu Usmanin, ai Shehu Abdullahi ya zo yi shi a Kano, Kifayatu Ru'afa'i, tafsirinsa. Bayan da ya zo ya yi Diya'ut Tawil, wanda malaman Kano suka ce ya yi musu tsauri, ya ce to ga Kifayatu Ru'afa'i. Ka duba Infaqul Maisur, daga naka kawo ƙarshen daula, sabon tsari ya shigo. Dan adam dole sai ya karɓi canji. An zauna shekara 100 ƙarƙashin daular Usmaniya. Kawai Bature ya zo 1903 March, ya shigo Kano, ya shiga Sokoto, ya canza daula ko ya kama sarkin Kano Alu, Sarki Abbas ya shigo. Lord Lugard ya zo da tsare-tsarensa cewa dukkanin tutocin Shehu Mujaddadi ɗinnan sun zama independent yanzu. Sarkin Musulmi ya tashi daga sarkin Musulmi, odarsa iyaka Sokoto take. Canji ne na rayuwa wanda dole sai ka karɓe shi. Ana tahowa, ana tahowa, aka zo 1914, ana haka, ana haka, aka zo aka yi waɗannan jihohin. Zamfara da sarki nawa ne? Zamfara yanzu sarki 17 ne da su. Abubuwa canzawa suke yi. Ba za ka ce duk wani abu da a yi na ci gaba ka ta'allaka shi da maganar sarauta ba. Yanzu misali, in an ce sarki ɗaya ne, na ganin ba da wata damuwa don an ce sarki ɗaya ne. Amma abu mafi mahimmanci shine, ka gane ko, yanzu halin da ake ciki a tsari na ci gaba ko menene abin da za ka zo da shi wanda za a zo a karɓa? A kana gani fa, 1976 fa aka canza, aka ce sarkin nan ya dawo ƙarƙashin chairman ɗin local government. Prestige ne na office ɗin fa, amma da tafiya ma fa chairman zai rubuta ya bashi approval. To in ba zamani ba, waye zai yi haka? Ai al'amari ne inda zamani ya zo haka za a bi shi. Ni kuma maganar sarauta, abin da za ga tun da aka fara ban yi magana a kanta ba kwata-kwata, saboda kundin tsarin mulkin ƙasa bai bani iko ba, bani da haƙƙi akan abin da ake yi, sai dai shawara. Kuma a matsayin shawara na taka rawa ta da shawara, na ba da shawarwari na yadda za a samu maslaha da daidaito inda wannan abu ya taso, shi ma iyakarsa a yankina na Kano ta Kudu.
Distinguish, a cikin
Amma maganar kirkirar jiha, wannan constitutional responsibility, in na yi shiru shekara 4n nan, wani wanda yake ƙasar Ibo yana nema, wanda yake can yana nema, ni da irin wannan nauyin a kaina, Mutanenmu suna cikin irin wannan, ban yi wannan maganar ba, zan amsa maganar nan. Na san rantsuwar da na yi. Kuma Malam Ibrahim, tun daga farkon karatu akwai hikima da ake gindaya mana a Ahalari. Shi kuma ya ce wala yaf'alu fi'lan hatta ya'lamu hukumar lahu fihi. Shi mukallaf kenan. Waye mukallaf? Ya ce wanda shari'a ta ɗoro a kansa, ba wai baligi ba, wanda shari'a ta ɗoro a kansa. Zaka iya samun baligi mahaukaci, shari'a ba ta ɗoro a kansa ba. Amma mukallaf mai hankali, akili, wanda shari'a ta ɗoro a kansa, to wala yaf'alu fi'lan, ba zai aikata wani aiki ba har sai ya san hukuncin Allah akan wannan aikin. Saboda haka la ai zai ci gaba, ya ce la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq kuma. Ka gane ko? Ba zai yiwu ka je ka yi rantsuwa ga abin da zaka yi, ga abin da zaka yi, ka yi wa wani abu kuma da'a ba. In ka yi wannan da'a din, to ka karya ka'ida ta Allah. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban wala wujtama'u la wa in yasalbuhum zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu ra'ufa talib wal madal ma qadara Allahu qadari. Ka gane ko? Saboda haka akwai bambanci, ka gane ko, da abin da yake a zahiri na nauye-nauye da wanda ba shi da nauyi. Bai kamata a jina a cikin waccan magana muna ta yi ba, in na yi haka ta zama fitina. Amma kuma aiki da Allah ya ɗora min wanda zai tambaye ni a kai, ina bin rantsuwa ta gwargwadon alƙawura da na yi wanda ya yi daidai da kundin tsarin mulki da kundin gudanarwa na majalisa. Zan yi ƙoƙari na yi magana a gurin da ya dace na yi magana.
To distinguish Distinguish, ba mu da wadataccen lokaci kamar yadda Yakubu yake ta ankararwa, amma muhimmiyar tambaya guda ɗaya shine mutanen yankin Kano ta Kudu, musamman shugabanni da suka fara wannan fafutuka, daga lokacin da aka fara samun wannan ƙalubale sun fito sun fara ba da ansa cewar sun san saƙo ne aiko shi aka yi shi wanda ya yi wannan magana.
No matter ko yanda zan samu kaina a ciki.
Ban sani ba ko distinguish kana da tunani kan wanda, tunda ka ce ka yi magana da mai girma gwamna, ya ce bai da matsala, zai goyi ba.
Ba na zaton da wani mai hankali da zai aiki wani ya je yi irin wannan maganar. Saboda ka gane ko, kowa dai ya san kundin tsarin mulki ya ce a yi haka. Kowa kuma ya faɗa cewa yau shekara 40 ana wannan agitation ɗin. Kowa ya san wancan lokacin da aka zo ana gwagwarmayar gyaran kundin tsarin mulki, ina cikin majalisa, ni na yi magana, na faɗi position ɗina. Kuma duk wanda ya zaɓe ni, in yana bin abubuwan yau da gobe, ya san na gabatar da takarda ta neman jihar Tiga a wannan gurin, na gaya musu ga yanda za su yi. Kowa ya san na karɓe su a Abuja, na kai su House of Representatives. Ka gane ko? Don haka ni ba zan shiga ƙungiya ba ne saboda bana ƙungiya, ni siyasa nake yi tar, bana fakewa da ƙungiya.
To.
Tunda dan uwa ya tsokano wannan batu, kuma gashi ba mu da lokaci, amma cikin minti 1 dai wannan din ma, distinguish, duk inda babba yake a siyasa ka kai a kira ka babba.
Tukunna dai.
Musamman a jam'iyyar ku ta NNPP.
Tukunna dai.
A jam'iyyar ku ta NNPP sanata ne kai. A jam'iyyar ku ta NNPP kana cikin kwamitin kolin zattaswar jam'iyyar. A jam'iyyar ku ta NNPP kana cikin waɗanda kuka zo kuka ciccida ta aka kai abin da aka kai. Da Ibrahim ya yi wannan magana, za mu iya tunawa sadda wato wasu jami'an gwamnatin Kano suka yi wasu kalamai akan mai girma mataimakin shugaban ƙasa dab da hukuncin kotu. Gwamnati ta fito ta ɗau mataki saboda gwamnatin ta ce sun yi kalamai da ba da yawunta ba kuma na rena babba, har ta sauke su daga mukami. A matsayinka na babba wanda muke ganin cewa, ko kuma al'umma suke ganin cewa kalaman da shi wancan jami'in gwamnatin Kano ya yi kamar da kaushi a ce an yi wa babba kamar ka. In har da gaske ba yawun gwamnati ko kuma ba a ga wata alama ta goyon bayan gwamnati ga wancan jami'i ba, me yasa ba a ɗau irin wancan mataki da aka ɗauka?
Wancan vice president kace an yi wa ko? Wannan ni fa Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ba ni aka yi wa ba, mutanen Kano ta Kudu aka yi attacking. Su ne ake cewa masu neman jihar Tigannan, ka gane ko, ban san me suke yi ba. Ni kuma na san sun san me suke yi, saboda haka su aka aikawa sako, saboda haka su zaka tambaya ba ni ba.
Amma a yanzu kamar kai ne jagoran su.
Da ni ne aka yi haka, to da sai in complain an yi attacking ɗina. Kuma ni baka san wani abu ba ma, ni dan kai attacking ɗina a cikin rediyo, ka gane ko, me aka yi? Demokradiyya. Kuma iri na ma da na shigo, na shiga siyasan nan, na yi adawa, na san adawa. Ni ba tafiya damuna ba dan ka zo ka soke ni, saboda masu sukan nan fa sun kasu kashi uku ne, Yakubu. Akwai kashi na farko wanda da gaske yi suke yi, Saboda ba su fahimta ba. In sun fahimta, za su daina sukanka. A kashi na biyu akwai kuma waɗanda, ka gane ko, sun fahimta, amma abin da ba sa so a ce wannan daga wajen ka yake. Ka ji kashi na biyu? Kashi na uku sai jahilin murakkabun la yadari kuma la ya alamu la yadari.
Turkash.
Wanda bai sani ba kuma bai san bai sani ba, to sai ya shiga cikin irin wannan abu.
Kuma ya ƙi yadda ya sani.
To a cikin su zaka samu masu raunin hankali, ka gane ko? A cikin su zaka samu masu bakin iyaye, a cikin su zaka samu yan finci a siyasa. Saboda haka duk irin wayannan abubuwa, mutane idan sun zo suna magana, zaka kalle su kar sai ka ajiye su.
Sai kai musu aji.
Akwai rajulun, akwai nisfu rajulun, akwai laysa rajulun. Laysa rajulun dan ya zo yana magana, bai kamata kai da kake da hankali ka tanka masa ba.
To a wani aji ka ajiye su masu
Wallahi ni ban sani ba. Su ne za su duk riga ce ba wuya, duk wacce suka ɗauka ta yi musu.
Distinguish, ba lokaci, gaba ɗaya lokacin bukacin ya, amma zan so ka rufe mana da wani abu guda.
To.
Tsohon gwamna Dr. Ibrahim Shekarau, a wata tattaunawar mu da shi, ya goyi bayan wannan ƙirƙiro sabuwar jiha a Kano, amma sai ya ce inda gizo ke saƙa, dogaro da kai. An yi wani tanadi na kuɗin shiga da jihar nan za ta dogara da kai ko da babu aiken gwamnati
Ai da arewacin Najeriya, in dai dan dogaro da kai ne, da duk jihohin rushe su za a yi. Duk jihohin idan ka ɗauke kuɗin da suke karɓa daga Abuja, ba za su iya kaiwa ba. Amma mu yanzu da nake gaya maka wannan maganar, idan aka ce an janye kuɗin Abuja, kowace local jiha aka ƙirƙiro ta ga ta je ta dogara da kanta, wallahi za mu zama na ɗaya a cikin wanda suke da arziki a Najeriya. Ka san dalili? Mu ne muke da ƙasar noma. Mu muke, mu fa a cikin wata 12n shekara koyaushe za mu iya kasancewa green. Dan dam ɗinmu za mu iya yin noman rani. Maganar haƙar bature da ya zo shi duk ina da communication ɗinsa, haƙar ma'adanai, ko ina ma'adani ne. Bature a Riruwai, bature a Rimi, Rimin Sumaila. Bari in gaya maka, wannan gwal ɗin, in ba dan gwamnati ta yi banning ɗin gwal ba, yanzu nan haka idan ka je Rimin Sumaila za ka samu mutum sama da 5,000. Har shekara 2 da suka fice, mutum sama da 5,000 suna haƙar gwal.
A Rimi.
A Rimi, gashi nan a fili, suna ji, ina ji, kowa yana ji. Ga ƙididdiga nan. Kwanan nan batalin ɗin da muka ringa yi a cikin dazukanmu, har jirgin sama sai da muka kawo JTF. JTF yanzu a Kano ta Kudu kusan guri 15 muka sa JTF, ka gane? Domin akwai element na ma'adanai. Saboda haka Yakubu, me kake buƙata? Idan masu arziki kake buƙata, yau idan ana maganar arewacin Najeriya, ta zaya a Kano ne aka mallaki jiragen sama da ake haya da su. Mu ne muke da Rano Air, mu ne muke da Azman Air. Duk Najeriya, barin gaya maka, wannan daga Sarina, Garko Local Government, vis-a-vis Sumaila, wannan kuma daga Rano. Ka gane ko? Na yi lissafi kwanan nan, muna ɗaukar wata ƙididdiga, hatta harkar man nan da take tafiya a Najeriya, Kano ta Kudu ita ce ta ɗaya. Daga kan AA Rano, Salbas, Aliko, Azman, Manaja daga Kacako.
Audu Manaja.
Audu Manaja daga Kacako. Ka gane? AY Rimi daga Sumaila, Dan Mande daga ina ne, Alai Dan Lami, kusan su 15 major marketers wanda a sama suke a Najeriya, mu ne daga Kano ta Kudu. Ita kanta ma in kana maganar Kano ma gaba ɗaya, ka je ka duba Impact mai ko kuma ka duba duk rubutun da aka yi na Bature, mu fa zaman ribaɗi da yawa suke yi a wannan yankin. Ka san ku zaman ribaɗi ibada ne, kai su aka yi su zama defense a Kano. Saboda haka duk abin da ka gani a Kano ta Kudun nan, ina tabbatar maka da cewa wato Yakubu, lokaci ya fice wa mutane da muna zaune zaka tura mana mutum ya je ya tsaya House of Representative, ka tura mana mutum ya je ya tsaya State Assembly, kamar yadda aka ringa yi a jamhuriya ta farko. Ka gane ko? Yanzu mutane tun 1964, ga babanmu nan yau shekarar 80 da wani abu, Musa Sa'idu Abubakar Magami. Ka je ka duba littafin Malam Aminu Kano, The African Revolutionaries, ka ga feji guda da baturen ya bashi yake commanding ɗinsa a kan mu fa muna da yanci, ba bayi bane. A Sumaila Local Government ya fito ya tsaya House of Representative. Ka je ka duba Rimi a 1964 ɗin, je ka duba marigayi Sarkin Gaya, Alhaji Adamu Gaya. Mutane waɗanda suka fito, ka gane ko, a wannan yankin namu suka nuna su mutane ne. Ko minista da aka fara yi na farko a demokradiyya A jihar Kano daga Sumaila Takai Federal Constituency aka bashi federal minister, yayi na works, yayi na defense.
Distinguished, duk da Yakubu ya ce mana
Saboda haka ka daina zaton dan an ce mana Kudawa wai kawai wai Kudawa ne, mu mun san me muke.
Duk da Yakubu kana cewa babu lokaci, mintin ƙarshe, mintin ƙarshe, to amma wani abu mai muhimmanci guda ɗaya da kai magana, na so in yi tambaya a gabar ban samu dama ba, yanzu nake so ka rufe mana da ita. Shi Yakubu yayi tasa ka rufe, ni kuma ta wannan nake so. Ɗazu ka ce siyasa kake yi tar, baka ƙungiya. An yi hakan ba fito na fito ne ba da tsarin Kwankwasiya?
Oh, ba na zaton haka, ba na zaton haka. Ita Kwankwasiya ƙungiya ce ta siyasa a cikin siyasa. Ka gane kwa ni ba ni da waraka, ai a ciki take, amma na ce maka bana ƙungiya. Kaga irin ƙungiyar neman jiha, irin ƙungiyar ci gaban gari, irin ƙungiyar wane, irin ƙungiyar wane, ni duk bana wannan. Kawai dan siyasa ne ni, in ka kalle ni kawai ka kalle ni dan siyasa. Kuma yau shekara 33 ko da 4 ban taba daga kafata ba.
To ka ce kuna da ƙarfin da kuka riƙe kanku, yanzu an wuce lokacin da wani zai turo muku wani ya tsaya dan majalisar tarayya ko duk ba tsarin fito na fito ne ba da tsarin Kwankwasiya, saboda su suna ganin kamar sai abin da jagora ya ce.
Ai jagora ya san heartbeat ɗinmu, shi yasa da ya kalle mutanen Kano ta Kudu ya ba su abin da suke so, i supporting ɗinsu ya kawo ni. Ka san dai da gudunmuwarsa is number one da ya bani gudunmuwa. Ka gane ko? Ka san dai da gudunmuwarsa na kai. Da ya kalli mutanen suna da yancin su, ya ce to a daina musu karfa karfa, ya ce ga kawu nan, tunda shi kuke so kawu, ga kawu nan ya je ya tsaya, kuma muka fito suka zo suka zaɓe mu.
Mun ci mun cinye, ba mu gyatse ba, amma kuma dole za mu gimtse.
To sai ka ɗauki siyasa wannan, ka bar wannan maganganun kuma ta wannan a zo a yi ta siyasa.
To za mu dawo in Allah Ko kuma mu ce in ka samu lokaci ka dawo, dan kana mana wahalar gani saboda sha'anin lokaci.
To Allah ya kai mu.
Distinguish, a madadin dukkanin masu kallo da saurare da dukkanin abokan aiki da muka kasance a wannan tattaunawa, muna matuƙar godiya da ake samun lokaci a yi wa al'umma bayanan da za su fahimtu. Allah ya mai da kai inda ka fito lafiya, Allah kuma ya ƙara haɗa mu a wata haɗuwar. Sai wata haɗuwar kenan.
To alhamdulillah, ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya tabbatar da waɗannan abubuwa namu. Mu dai namu mu yi aiki. A sanda Allah zai tabbatar da al'amarin kuma shi ya sani, amma dai muna so tarihi ya tuna da mu cewa an yi wannan gwagwarmayar da mu, kuma ko yanzu alhamdulillah mun gode ma Allah. Kuma ina kira ga mutane su dinga bambancewa tsakanin personality da bukatun mutane. Ba ka san kawo kai, ba ka san kawo, yi maganar ka akan kawo, amma abin da ya shafi mutane ka bar mutane da abinsu.
A madadin shi Distinguished Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da dukkanin kafofin yaɗa labaran da suka saka wannan shiri na gargajiya da 'yan girke da ma kuma na zamani. Abokin aiki na Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da shi muka gabatar da wannan shiri. Sunana Yakubu Musa Fage nake cewa Allah shi ba mu alkhairi, sai wata haɗuwar.